Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن عصيني فإنك غفور رحيم. النبي إبراهيم ina roƙon Allah ya ce Allah ina roƙonka ka nesantar da ni da ‘ya'yana ga barin bautan gumaka, domin su gumaka innahunna adlan la kasiran minan nas, sun ɓadda mutane da yawa. Saboda wannan addu'a ta Annabi Ibrahim an yi shekaru masu yawa ba bauta gunki a Makka ba, sai shekarun kusa da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amr ibn Luhai ya kago bautan gunki a Makka. To daga nan da ya ce da ya roƙi Allah, Allah ya karɓa masa da ‘'ya'yansa da jikokinsa na kusa kam duk dai ba su yi ba, sai dai jikoki na nesa. Innahunna adalla kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Duk wanda ya bi ni cikin bautawa Allah da kadaita Allah fa innahu minni, wannan ya zama nawa. Wa man aseni, duk wanda ya kauce mini ya ƙi bin umurni na, fa innaka Allah kai ghafurun mai gafara ne, rahimun mai tausayi ne. Wannan shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi yake ce Abubakar yana kama da Annabi Ibrahim, yana kama da Annabi Isa, saboda saukin hali da sanyin hali. Nan ya ce faman tabi'ani, wanda ya bi ni fa innahu minni, yana tare da ni, shi nawa ne. Wa man asani, wanda ya ƙi ni ya ƙi magana ta, fa innaka sani Allah kai ghafurur rahim, mai yawan gafara ne mai jin tausayi ne. Annabi Isa kuma yana cewa in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan mutane in kai musu azaba ma bayin ka ne, in kai musu gafara ne ma duk kayanka ne, kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Sai ya ce Sayyidina Umar kuma ina kama da Annabi Nuhu da Annabi Musa. Annabi Nuhu yana ce rabbi la tazar al ardi min kafirin dayyaran innaka in tazar yudillu ibadaka. Yana kama da Annabi Musa yana ce rabbi ridmi salam walihim wa shidda ala qulubihim wa la yu'minu ta'ala azab alim. Faman tabani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Mai shiga wazifa da wanda yake nan da wanda baya nan da wanda zai ji muryata, inda ya karɓi wannan sharuɗa da zan faɗa na ba da riga Tijaniya, ya nemi muƙaddami ya riƙe hannunsa ya ga masa lazimi da wazifa da zikirin juma'a da lokacinsu da sharaɗin jauhara. Na farko dai an shiga ba a fita saboda ahu bil ahadin nan al'ada kana mas'ulan. Na biyu ba haɗa ta da wata ɗariƙa saboda ba yarda haɗa ɗariƙa Tijaniya da wata ɗariƙa wadda ba a haɗa nono da miya kwano ɗaya. Kuma ba a ziyaran wasu wale sai wanda suke cikin ɗariƙa, domin ziyara kamar bara ne, ɗan sarki ba yin bara. Kuma za a kula da sallah a yi ta cikin jawan an samu, za a girmama iyaye a yi musu biyayya. Shehu Tijjani ya ce namijin da ba wa iyayensa biyayya da matar da ba ta mijinta biyayya kar a ba su ɗariƙa su sai sun tuba sun bari. Sannan jam'in wazifa an samu yan uwa, jam'in zikirin juma'a ko ba a canta ba. Duk wanda ya ji wannan sharuɗa in ya yarda To shi kenan na ba shi wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, ya nemi muƙaddami ya riƙe hannunsa ya gaya masa yadda za a riƙa yi. Innahunna adlalna kaseeran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innahu ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Annabi Ibrahim ya ci gaba da yin addu'a yana nuna wa Allah. A lokacin da aka yi haka, shekarunsa sun riga sun yi yawa, domin bai samu aihuwa ba sai da ya kai shekara 99 ya haifi Annabi Isma'ilu. To yanzu wannan lokaci idan bayan ya gina Ka'aba ne yake wannan addu'a, to shekarun sun wuce 100 kenan. In ko tun bai gina Ka'abar ba ne, lokacin da ya aje iyalan nasa ne yake wannan addu'a, yana ce domin ainihin da ya taso da Ubangiji ya masa umarni ya yi hijira din ya taso, da ya taso ya bi ta Misra, sarki ne ya ƙwace masa matarsa Sarah. Allah ya jarrabe shi ya kakkame gabobinsa, ya ce maza maza ta tafi da ita aljana ce, aka ba ta kuyanga Hajara. To da ta je ta suka daɗe ba su aihu ba, sai ya ce ta ce mai gidan, mun tsoho mu aihu ba, amma muna baka shawara, na baka wannan kuyangan nan tawa da aka bani a Misra, kai sadaka da ita ko Allah zai ba mu aihuwa. Kuma Allah da ikonsa sai ta aihu din, ta haifi ɗa namiji. To ka san mutumin da ya shekaru da yawa bai samu aihuwa ba, in ya samu ɗa namiji hankalinsa sai ya karkata wajen ɗan. To sai uwar gida ta ga mai gida hankalinsa ya koma wajen ɗan da uwar ɗan. To sai ta yi kishi, ta ce bata yarda ta gansu, ta sake ganin su a gidan nan ba, sai yadda zai da su. Ba ma ba a gidan nan ba, a garin nan ma bata yarda ba, ita uwar gida Sara. To Annabi Ibrahim ya rasa yadda zai yi. Tun tashinsa dai tare da wannan baiwar Allah suke yar baffansa ita Sara ɗin nan, duk wahalolin duniya akan addini tare suka sha, ba yadda za a yi ya saba mata. Ita ko wannan baiwar Allah da Allah ya ba su ita har ta zama baiwar su, har ta haifa musu ɗa namiji, yau ita ba ta da kowa sai Annabi Ibrahim din. To abin ba zai haɗu ba. To Allah da ikonsa dama ishtaddi azmatan fariji, duk abin da ya zafi Allah zai kawo saukin sa. To sai Allah ya umurce shi ya ɗauki wannan kuyanga mai shayarwa ɗin nan ya kai ta can daji a inda za a maimaita ginin Ka'aba lokacin da aka yi tufa na an ɗauke Ka'abar, ya ajiye su a wurin. To ya taso daga can Iraq ɗin ya zo da kuyangar tasa, wato kwarkwarar tasa da goyonta, ya kawo ya ajiye su a wurin a gindin wata katuwar bishiya a kudancin gabashin Ka'aba, inda Ka'aba take yanzu nan, gabar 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 maso kudu kaɗan, ya ajiye su a wurin. Suna da ruwan sha, suna da abinci. To shi kenan sai ya juya zai tafi, bayan ya ajiye su sai ta bi shi, ta ce mai gida yanzu nan zaka bar mu a daji ba kowa? Ya yi shiru. Tana bin sa, yanzu mai gida nan zaka bar mu kenan ka tafi a daji ba kowa? Ya yi shiru. Sai ta ce shin ko Allah ne ce kai haka? Ce eh, Allah ne ce in yi haka. Ta ce to na yarda, Allah ba zai tozarta mu ba. Shikenan sai Annabi Ibrahim ya tafi. Da ya tafi sai abincinsu ya ƙare, ruwan shansu ya ƙare, sai ɗa ya zama yana kuka, yana mirginawa, yana kuka, ta rasa inda za ta sa kanta. Ta ce maimakon dai ya mutu ina gani gara in tafi wani wuri ya mutu a bayana. Sai ta yi gabar, ta je ta hau wani dutse, ana kiran dutsen Safa. Da ta hau sai tana kasa kunne, tana raba ido ko Allah zai nuna mata wani mutum a daji, ko mai kiwo, ko mai neman magani, ko maharbi, ko mai yawo, ko matafiyi, in yana da sauran ruwa don Allah ya ba ta je ta ba wannan yaro mai neman mutuwan nan. Bata ji kowa ba. Sai ta ja zanin ta ruga a guje, ta yi arewa, sai ta hango wani dutse, ta je ta hau kan dutsen, sunansa Marwa dutsen. Ta hau Marwa, ta raba ido, ta raba kunne, ko za ta ji motsi, ba ta ji kowa ba. Ta sake gudowa ta dawo kudu, ko an samu wani sabon wani mutum ya zo, nan ma ta tsaya bata ji kowa ba. Ta sake rugawa, sai da ta tsaya kan dutsen farko sau huɗu, dutsen ƙarshe sau huɗu, sai ta ji murya, sai ta ce to ji ji, tana ta menene, ji ji ji. To sai ta sake koma inda ta bar ɗan. Da ta sake koma sai mala'ika ya zo ya girgiza kafarta ne ko fukafikinsa ne, sai ruwa ya fito. Sai tana tattara ruwan, tana tattara ruwan, tana ɗurawa a sarka, tana tattara ruwan, tana ɗurawa a sarka, tana ce zam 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 zam, tana tattara tana ɗurawa a sarka. To shine ainihin bullowan Zamzam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba don ta tattara ba da sai ya zama gudanin ruwa, ba zai zama rijiya ba. To shikenan wannan ruwan yana maganin yunwa, yana maganin kishiwa, shi Zamzam. To ana nan zaune Sai waɗansu mutane matafiya sun fito daga wajen Yaman za su tafi Sham, sai suka hango tsuntsaye, suka ce wannan tsuntsayen inda suke duk akwai ruwa. Suka zo wurin sai suka tadda mace da yaro ga ruwa, sai suka ce a jinniyatun anti am insiya, sai aljana ce ko mutum ce? Ta ce ni mutum ce. Ko za ki yadda mu yi amfani da ruwan nan naki? Ta ce amma kusan dai ruwa na ne, kusan dai ruwa na ne, ba ku da haƙƙi cikin sa, in za ku yi amfani da shi ni ma sai kun amfani ni. To shikenan sai aka so ma masu tafiya suna zuwa suna sauka a wurin, har Jurhumawa suka kaurato daga Yaman suka zo suka ce suna neman izini ta basu su zauna tare da ita. Ta ce ku zauna mu zauna tare, amma fa ruwa nawa ne. Sai suka zauna tare nan. Annabi Isma'il ya girma a cikin su, ya koyi larabci a wajen su Jurhumawan, domin shi Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim ne, Afrananci shine bakin su can inda suka fito. Sai ya tashi yana larabci. To wannan shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi Ibrahim ke ce Allah rabbana inni askantu min zurriyati, ga zurriyata nan na kawo na ajiye su. A lokacin yana nuna Isma'ilu da ƴaƴansa, har Annabi Muhammadu yana jikin wannan jinjirin, yana wurin Allah, amma akwai ƙwayar mutuntakarsa a jikin wannan jinjirin, za a haife shi a wannan gari. Haka saboda haka yake cewa rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah ubangiji na, na aje wasu daga cikin zurriyata biwadin a wannan kwari inda baitikal muharram, wadin ghairi zi zar'in, kwari wanda yake bai da wurin noma, bai da wurin shuka, duk duwatsu ne, inda baitikal muharram, a wurin da za a gina maka ɗakin nan naka mai alhurma. To ana nan ana nan, Annabi Isma'il da ya girma ya data ya isa aiki, sai Allah ya nuna masa wata jarraba ta biyu. Jarraba ta biyu ita ce jarraba ta farko dai uwar gida ta ƙi zauna tare, kuma ta ƙi ma a bar matar a gari, sai dai aka yi ta daji. To ga jarraba ta biyu, Allah ya nuna masa mafarki waye yanka ɗan. Shikenan sai ya fito, sai ya zo wajen uwar ɗan, na yi mafarki Ubangiji yana ce mini zan yanka ɗanmu, mu ko mafarkin mu na annabawa gaskiya ne, saboda haka na zo in gaya miki. Ta ce ba Allah ne ta yanka shi ba? Eh. Allah ne ya ba mu shi a yanka shi? Eh, na yarda a yanka shi. Shikenan sai ce to yanzu in na danne shi zan yanka a cikin jama'an nan naki, za su ce na yi hauka, duk abin da na faɗa ba za su yarda ba, za su ce don mafarki in yanka mutum, to zan tafi da shi daji sai in je in yanka shi. To sai ya kira ɗan nasa, sai suka tafi za su je Mina. Sai da suka bar gari suka shiga daji, sai ya ce wa ɗan, yaro ka san tafiyan da muke yin nan? Ya ce ba ban sani ba. Ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tare. Qala ya abati if'al ma tumar satajiduna insha Allah min as-sabirin. Ai mafarki ne Allah ya ce zan yanka ka, mu kuma mafarkin mu na annaba gaskiya ne. Yanzu dai na gama shawara ta, uwarka na gaya mata ta yarda, yanzu kai ne na faɗa maka, yanzu menene ka gani? Sai ya ce baba kada ka ji tsoro, ni ba zan baka kunya ba, ba zan yi raki ba, duk abin da Allah ce ka yi da ni ka yi da ni, ba zan baka kunya ba. Shikenan sai ya danna yaro ya kawo da aka yi haka sai shedan ya zo wajen Annabi Ibrahim ya ce haba Ibrahim, kana bawan Allah, annabin Allah, don mafarki kace zaka yanka ɗanka guda ɗaya? Sai ya ɗauki duwatsu ya jefi shedan din, ya jefi shedan, sai shedan ya koma wajen matar, karki yadda yanka ɗanki, karki yadda yanka ɗanki. Ita ma ta ɗauki tsakuwa ta jefi shedan din. Sai suka shedan ya koma wajen yaron shi Annabi Isma'il, karka yadda yanka ka, shi ma ya ɗauki tsakuwa ya jefi shedan din. To saboda haka ne wurin jifan shedan ya zama wuri uku. To sai je ya danna ɗan zai yanka, sai Allah ya ƙwace ɗan, ya kawo rago, wukan ta faɗa akan wuyan rago ba akan wuyan ɗansa ba. Wannan shine asalin yankan hadaya, shine asalin jifan shedan, shine asalin gudun da ta yi na neman ruwa, kuma shine asalin sa'ayi na Safa da Marwa. Duk wannan tarihi ne Allah ya mai da shi ibada don ya zama abun wa'azi gare mu. Mace ce wata ce ɗanta ɗaya ne, bayan an ɗauko ta an zo an jefar da ita a daji saboda kishin uwar gida. Sannan Allah ya taimake ta ga ruwa ga abokan zama, kuma aka biyo ta aka ce za a yanka ɗanta. Da fari ta ce inda Allah ne a ajiye mu, na san Allah ba zai tozartar da mu ba, je ka abinka, ta yarda. Yanzu kuma da aka ce za a yanka ɗanta, ta ce ta yarda. Ashe yarda da ikon Allah wani abu ne wanda zai mai da mutum babban mutum a gaban Allah, ko mace ce ko baiwa ce. Kaga wurin da ta yi gudun neman ruwan nan, har Annabi sai da ya maimaita wannan gudu. Ita ce fa ta yi, amma don a girmama ta, ta ce ta yarda da ikon Allah ɗin nan. Annabi sai da ya maimaita wannan gudun. Sauran mutane ko Annabi ce duk abin da kuka gani na yi a wurin haji ko ma ku yi. Yanzu kowane alhaji sai ya irin gudun nan nata.
Kuma sai ya je ya jifan shedan inda Annabi Ibrahim ya jifa, inda ta yi jifa, inda Isma'il ya jifa. Wayannan duka tarihi ne, domin duk wanda suka tafi hajjin nan mutum uku ne kadai, daga babba ne sai yaro sai mace, ko akwai wannan huɗu? To kai babba duk abin da Allah ce kayi kayi, kaga wani babba an ce yanka ɗansa guda ɗaya ce ya yarda. Ke hajiya duk abin da Allah ce ki yarda, kin ga wata hajiya ɗanta guda ɗaya ne an ce a yanka, ta ce in dai Allah ne ya ce a yanka ta yarda. Kai kuma yaro ka yarda da abin da duk ubanka ya ce. Kaga wani yaro ya an gaya masa cewa za a yanka shi, in ji Allah ya ce, in dai Allah ne ya ce a yanka shi ya yarda, ba zai ba ubansa kunya ba. To duk wannan tarihohi ne ake mana don mu zama mutanen kirki. Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata. Allah na kawo zuriyata na aje a nan ne a ɗakinka don su tsaye da sallah. Rabba liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tawi ilayhim, ka sanya zuciyoyin mutane su karkato zuwa ga waɗannan mutane nawa a wannan wuri. Mai musulunta ta ce la ilaha illa askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Na ajiye su a nan ne ya Allah Ubangiji na domin su rayu a wannan wuri don su tsaye da sallah. Liqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, tunda ba su da wurin gona, ba su da aikin abinci inda za su samu abinci, Allah ka jawo musu hankalin zuciyoyin mutane su fuskanto gare su, su kawo musu abin da ba su da shi. Tawi ilayhim warzuqhum minas samarati, ka ba su abubuwan ci na itace da na tsire-tsire, la'allam yashkuruna, saboda su gode maka. Dama inna fi zalika laayatin likulli sabirin shakurin la in shakartum la azidannakum, maganar da muke yi kenan, don su gode maka akan ni'imomin da ka ba su.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا يا أبنججمو إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. Duk abin da muka ɓoye a cikin zuciyarmu na bukatu wanda ba mu bayyana ba, Allah ka san shi. Ka san Allah Ubangiji na, ina son ya zama da uwar gidana da wannan kuyangattawa da ɗana, ina so mu zauna tare, amma tun da bai yiwu ba, Ubangiji ka san abin da nake ɓoyewa, ka san abin da nake bayyanawa. A mai musulunta ta ce la ilaha illallah. Inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Duk abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa na bukatunmu duka Allah ka riga ka sani. Na riga na roƙe ka na ce rabbana wa asri rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba aw innaka antal azizul Hakim. Na roƙe ka wannan wuri ka bayyana babban manzon nan wanda yake akwai alƙawarin bayyana shi, ka fito da shi cikin zurriyata a wannan gari. Abin da muke boyewa da abin da muke bayyana duk ka sani Allah. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa nu'lin wa ma yakhfi ala Allah, menene zai buya wa Allah fil ardi ko a ƙasa wala fis sama ko a sama, ba abin da yake buya wa Allah.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Kashe wannan maganganu duka a wannan na yanzun nan kam na yanzun nan bayan yana da shekara 120 da wani abu ne yake wannan addu'a. Ina ce alhamdulillah, na dai gode wa Allah, na gode wa Allah. Dama an faɗa mana farkon surar la in shakartum la azidannakum. Kowa Allah ya bashi wani abu ya gode, in ya gode Allah zai ƙara masa, kar ai butulci. Alhamdulillah allazi wahaba li al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Na gode wa Allah wanda ya bani Isma'ila da Ishaq bayan na tsufa. Ina da shekara 99 Allah ka bani Isma'il, wato ya tsufa sai Allah ya cusa masa ilhaman ya roki Allah mana Allah ya bashi aihuwa. Sai ya roƙa ko na ce rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, Allah ka bani ɗa nagari, Allah ka bani ɗa nagari. Isma ya il, Isma ya il, wato Isma ya il, il da abrananci sunan Allah kenan, Isma kuma larabci ne, Isma ya il, Isma ya il. To da aka samu ɗan sai aka samu Isma'il. To daga nan bayan nan shekara 13 sai mala'iku masu halakar da kafirin Annabi Lutu suka biyo ta garin suka ba albishirin za a yi Ishaqa. To na gode wa Allah da ya bani aihuwa bayan na tsufa.
Na farko shekara ta 99, na biyu ko na same shi ina da shekara 112 na haife shi. Na gode wa Allah da ya bani aihuwa bayan na tsufa. Allah kiba Isma'ila sa inna rabbi, amma Allah Ubangiji na la sami'ud du'a, wallahi mai jin roko ne, Allah da karɓar roko yake. Haka ya ce ud'uni astajib lakum. Allah ya ce mu roƙe shi zai karɓa mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka rasa ka roƙi Allah, ko da gishirin miya ka rasa ka roƙi Allah, ko da hancin takalmin ka ya tsinke ka roƙi Allah.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربي يا الله أبنجينا na roƙe ka na ce zurriyata na kawo su nan don su yi sallah, ni ma Allah ka tabbatar da ni cikin masu sallah. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyati, ha kuma wasu daga cikin zurriyata. Annabi Ibrahim ya riga ya ji an gaya masa, la yanalu ahadiyaz zalimin. Addu'ar da yayi Allah ya ce a cikin zuriyar taka akwai kafirai, to addu'ar da zan karɓa zan karɓa musulmi ta lahira, amma ta kafirai ba zan karɓi ta lahira ba sai dai ta duniya. To sai ya ce Allah ina roƙonka da ni da wasu jama'a na zurriyata ma musulmi din, waj'alni muqima salati wa min zurriyati, rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati, bai ce wa zurriyati ba, saboda an ba shi labari wasu kafirai ne, domin duk yahudawan duniyan nan jikokin nasa ne kafiran nan. Wa min zurriyati rabbana ya Allah Ubangiji wa taqabbal du'a, ka karɓi addu'ata wanda nake roƙonka, domin da ya gama ginin yayi addu'a masu yawa wanda muka karanto a cikin surar Baqara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimain laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Duk yayi wannan addu'a mun riga mun karanta su, amma Allah da karɓan addu'a yake. Allah ka karɓi addu'ata, rabbana taqabbal du'a, Allah ka karɓi addu'ata.
ربنا اغفر لي.
Rabbana ighfir li wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ina roƙonka ya rabbana ya Ubangijinmu, ighfir li ni Ibrahim, Allah kai mini gafara, wali walidayya kai wa uwata da ubana gafara, walil mu'minina da dukkan mu'mina Allah kai musu gafara, yawma yaqumul hisab, daga yau da nake maganan nan har tashin duniya duk musulmi maza da mata Allah kai musu gafara. To a nan ya ce rabbana ighfirli wa liwalidayya, ya Allah Ubangiji na kai min gafara ni da iyaye na guda biyu, uwa da uba. Ko bayan ya tsufa ne ya yi kusan rasuwa yake wannan addu'ar. Azar ya riga ya mutu tuntuni a Falastin, tun daga farkon su na kusa, ƙaurar su na kusa ya mutu a can. To saboda haka Suyudi ya ce in an dubi wannan aya za a iya fito da cewa Azara ba uban Ibrahim ba ne, baffansa ne. Domin an riga an gama da maganan Azar wanda ya girma a hannunsa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la alimun wa hum. A tunda Ibrahimu wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa adha iya. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Alƙawarin da Annabi Ibrahimu yayi wa baffansa Azar, salamun alaik sa'astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya, shikenan shikenan na nema maka gafara wajen Ubangiji na, Ubangiji na kulawa da ni, ba za nemi abu wajensa ya hana ba. To da yayi roƙon a wani wuri yana cewa wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun. Shu'ara. To daga nan sai sahabbai suna neman gafara wa iyayensu wanda suka mutu ba musulmi ba. Da aka tambaye su sai suka ce ai Annabi Ibrahim ya yi wa ubansa addu'a wanda ba musulmi ba. Sai Allah ya ce a'a, wa ma kana istighfaru Ibrahim illa an mau'idatin li abihi illa an mau'idatin wa adaiya falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Lokacin da ya ne kike nema masa gafara ɗin nan bai tabbata cewa shi zai mutu kafiri makiyin Allah ne ba, amma da ya gane shi kafiri ne makiyin Allah ai ya rabu da shi. Saboda haka mutum ba zai nema wa kafiri gafara in ya mutu ba, sai dai in bai mutu ba kai masa addu'a. Anan Annabi Ibrahim babansa ma'aifi musulmi ne ba kafiri ba ne, ba shine Azara ba.
Domin da shi Azara ubansa ne, Allah ba zai ce wa iz qala Ibrahim li abihi Azara. Ina amfanin faɗin li abihi Azara inda ubansa ne? In ka ji an ce babanka wane, to zai zama kanin ubanka kenan ko wan ubanka. Amma in ubanka an ce babanka ya isa. In an ce babanka wane, to ko baba gana ko bakura ko baffa ko wani abu ne, amma baban ma'aifi ba. A nan in an duba littafin Sheikh Ismail Ruhul Bayan, juz'i na 4, shafi na 40 da shafi na 430, sadara ta farko zuwa sadara ta 5, za a ga inda ya nakalto maganar Suyudi din cewa Azar ba uban Ibrahim ba ne, baffansa ne. Domin gashi ya tsufa muka yana nema uban nasa ma'aifi da uwarsa gafara. Wannan ku shi yafi dacewa da abin da annabi yake faɗi. Annabi ya ce ma masani shay'un min amril jahiliyyah, tun daga Adam da Hawwa'u har zuwa ga uwata wadda ta haife ni da babana Abdullahi da Amina, al'amarin jahiliya bai shafe ni ba. Ma zara Allah yanquluni min aslabin tahiratin ila arhamin tahira, ma masani shay'un min amril jahiliya wa taqallubaka fi sajidin. Yace tun daga Adam da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Aminatu, Ubangiji yana zaɓen iyayen da suke aihuwa na maza, yana zaɓen iyayen da suke aihuwa na mata. Ban taɓa faɗawa cikin kunkumin kafiri ko cikin ma'aifar kafira ba. Kuma Annabi Ibrahim kakansa ne. Idan Annabi Ibrahim kakansa babansa kafiri ne, to fa kakan Annabi kafiri ya samu kenan. Kuma ya saba da ayar wa taqallubaka fi sajidin, ya saba da cewa Ubangiji yana zaba masa iyaye maza da mata har zuwa Hawwa. A duba wannan sharhin, akwai littattafai da yawa wanda suka yi magana akan wannan. To amma dai a duba wannan din, akwai wanda suke surutu wai a haka din ne yadda yake haka yake. Annabi Ibrahim babansa ba kafiri ba ne, Azara shi baffansa ne, hannunsa ya girma. Laraba suna kiran baffa uba. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ina magana da wani mutum, nace masa duk musulmin da ya ce wa musulmi dan uwansa kafiri ya cuce shi, domin ya raba shi da addu'ar Annabi Ibrahim da addu'ar Annabi Nuhu. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Tun daga yau har tashin duniya duk musulmi namiji da musulma ta mata Allah kai musu gafara. Annabi Nuhu ya ce rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wala tazidi zalimin illa tabara. Duk sun yi addu'a tun daga zamanin su har tashin duniya suna musulmi maza da musulmi mata neman gafara. Wala tahsibanna Allah.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah ba zai ce wa iz qala Ibrahim li abihi Azara. Ina amfanin faɗin li abihi Azara inda ubansa ne? In ka ji an ce babanka wane, to zai zama kanin ubanka kenan ko wan ubanka. Amma in ubanka ce babanka ya isa. In an ce babanka wane, to ko baba gana ko bakura ko baffa ko wani abu ne, amma baban mahaifi ba. A nan in an duba littafin Sheikh Ismail Ruhul Bayan, juz'i na 4, shafi na 40 da shafi na 430, sadara ta farko zuwa sadara ta 5, za a ga inda ya nakalto maganar Suyudi din cewa Azar ba uban Ibrahim ba ne, baffansa ne. Domin gashi ya tsufa muka ji nan yana nema uban nasa ma'aifi da uwarsa gafara. Wannan ku shi yafi dacewa da abin da annabi yake faɗi. Annabi ya ce ma masani shay'un min amril jahiliyyah, tun daga Adam da Hawwa'u har zuwa ga uwata wadda ta haife ni da babana Abdullahi da Amina, al'amarin jahiliya bai shafe ni ba. Ma zara Allah yanquluni min aslabin tahiratin ila arhamin tahira, ma masani shay'un min amril jahiliya wa taqallubaka fi sajidin. Yace tun daga Adam da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Aminatu, Ubangiji yana zaɓen iyayen da suke aihuwa na maza, yana zaɓen iyayen da suke aihuwa na mata. Ban taɓa faɗawa cikin kunkumin kafiri ko cikin ma'aifar kafira ba. Kuma Annabi Ibrahim kakansa ne. Idan Annabi Cewa dukkan fatawar da Shehu Tijjani ya bayar a rubuta ta bi zaubi zahabi, a nemo ruwan gwal a rubuta ta da shi, Shine kokuwar fatawan malaman malamai. Saboda haka Jawahirul Ma'ani yake kiranta, kowace ma'ana a cikin littafin jauhara ce, jauhari ne. Aka ce jam'insa Jawahirul Ma'ani, gwalagwalan ma'anoni. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Anan kuma ana jawo hankali, kuna jin da maganar sallah kullum, maganar sallah kullum. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zar'in inda baytikal rabbana liyuqimus salata, rabbi liyuqimus salati. Saboda girman sallah, kuskure ne mutum ya wulakantar da sallah har ya daidaita ta da wani abu wanda kowa da kowa ya iya yi. Misalin siyasa. Siyasa farlu kifayatin ne a wurin musulmi a yanzu. Siyasa farilla ne akan musulmi, akan jama'an musulmi, amma ba akan kowane musulmi ba. Domin ba yadda za a yi a zauna a ce ba za a yi siyasar ba, sai mu zama kaya a hannun waɗansu mutane wanda ba musulmi ba. In mun ce ba za mu siyasar ba, mun zubar da haƙƙin mu kenan. To dole ne wanda suke da himma, wanda suke jin za su iya duka, dole su yi farlu kifaya. To ba wanda ya taɓa cewa farlu kifaya ya fi farlu ainin girma. Wato sallah farlu ainin ne, siyasa farlu kifayatin ne. Saboda haka duk wanda ya ce siyasa ta fi sallah ya canja sha'airul Islam, kuma kusan ridda ne. Domin siyasa za ka samu sahu guda ya tara mutum 14, wanda in ka shiga masallaci ba za ka gansu haka ba. Siyasa dai akwai musulmi, akwai kafiri, akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza, akwai ɗan halal, akwai shege, akwai mace, akwai namiji, akwai basarake, akwai talaka, akwai matalauci, akwai mai arziki, akwai malami, akwai jahili. Duk sahu ɗaya. Ba yadda za mace za ta tashi cikin siyasa za ta yi magana wani ce, "Ke zauna, ba ki da kunya, ya za ki tashi cikin maza?" Ba wanda ya sai faɗi haka. Ba yadda za shege zai tashi lacca, kowa ya san shege ne a garin su, nan aka haife ne ya girma, kowa san shege ne. Ya tashi zai lacca ce, "Kai zauna, kai shege ne," ba wanda zai faɗi haka, ba wanda ita a cikin siyasa. Ha ko mutumin kirki in zai magana, "Me ya kawo ka nan?" Ba wanda zai faɗa. Mutumin banza zai magana, ba wanda zai ce, "Me ya kawo ka nan?" Haka basarake, "Ranka dai, me ya kawo ka nan?" Ba wanda zai ce haka. Malam, me ya kawo ka nan? Ba wanda zai ce haka. Saboda haka dan Allah don annabi kowane ba tafiyar da shi kamar yadda yake rubuce a Qur'ani da hadisi a cikin addini, kar a kawo sababbin maganganu wanda musulunci ba ya karɓan su. Kun ji maganar sallah da yadda take girma wurin Allah. Allah bai aiko sallah a ƙasa a zo a yi ta ba, sai da ya ɗauki annabin ya kai shi inda ba sama ba ƙasa ba komi ba kowa, don girman sallar. Allah ya ba shi ita don girmanta. Ta fi dukkan farillai. Ko da mutum ya ce zakka ta fi sallah ma ya ridda. Domin sallar ita ce gaba bayan tauhidi. Ta saboda haka kada a koyi maganganun wasa da addini, a riƙe maganganun yadda suke rubuce a Qur'ani. Kalmar siyasa gaba ɗaya a haɗe haka babu ita a Qur'ani, gaba ɗaya babu ita. Sai da cikin ishirin za ka samu wasasa bisa za ka alkalali na wakiddata. Rabban, wa min zuriyati rabbana taqabbal du'a, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ya Rasulullah, kai haƙuri, kar ka yi zaton abin da kafiran garin nan suke maka Allah bai sani ba ne, ya sani, yana ganin ka, yana ganin su, yana sane. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Abin da wannan azzalumai suka yi da kai, kar ka zaci ko Allah bai gani ba ne ko bai sani ba ne, yana nan yana gani. Innama yu'akhiru liyawmin, ya ajiye musu da ya jinkirta musu wannan abun ne liyawmin zuwa ga wani lokaci wanda kwanansa ya kare tun lokacin yaƙin Badar bai yi ba, to ran da mala'iku suka zo masa ido zai gwaggwale zai gani. Wanda ya kai yaƙin Badar kuwa idonsa zai gwaggwale zai gani. Liyomin tashkhasu fihi al-absar, zuwa ga wata rana, ranan da ido zai gwaggwale, ido zai rena fata, ranan yaƙin Badar ko ranan mutuwa ko ranan shiga kabari. Allah ina jiran su da wannan ne, ba ya bar su ba, a'a, innama huwa yumhilu wa la yuhmil, yana ba da lokaci ne ba yana mantuwa ba ne. Liyomin tashkhasu fihi al-absar.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Wato ranar da ido zai gwaggwale ya rena fata din, yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, ranar da zuciya tana bugawa kaman za ta fito ta cika, me yake faruwa wannan fili sai na gano. Ido kuma kaman zai fito waje, me ake yi ne a nan? Saboda tsananin wannan ranar. Sai suka ce muhdiina, mutane suna gaggawa, Suna gaggawa suna amsa kiran wanda yake kira a taso a zo filin kiyama, a taso a zo filin kiyama. Suna gaggawa. A surar Kamar Allah yana cewa ga abun mamaki, mai kira zuwa ga aljanna ya yi ta kira sun ki tashi, ga mai kira zuwa ga azaba ya kira sun zo a guje. Mudi nan ba sabawa eh mudi na suna sauri, muqni ru'usim sun daga kansu, la yartadu ilayhim tarfum, idan su baya motsi ya gwaggwale, wa afidatun hawa, zuciya ko ta zama fanko sai pap pap pap, ba komai a ciki sai tsoro.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
وأنزل الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Wato wannan rana mai girma da Allah ce muhdiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum fi dhumawa wa anzirin nasa ya rasulullah, da ba mun ce maka kitabu nanzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur, mun saukar maka da wannan littafi ne don ka fitar da mutanen duniya gaba ɗaya, ba nan zirka maka ba ne, mutanen duniya gaba ɗaya. To mun buga misalai, mun buga misalai, mun yi maganan kafirai da musulmi, mun yi maganan mutuwa, mun yi maganan tashin kiyama, mun yi maganan yadda shedan yake da mutane ranar tashin kiyama in sun yi wajensa, mun yi maganan yadda manya suke kuka da yaransu wanda suka batar, da yadda yara suke kuka da manyan su wanda suka batar su, duk mun faɗi komai da komai. Ya rasulullahi anzirin nasa, kai ta gargaɗe mutane, wa anzirin nasa, kai ta gargaɗe mutane, yawma yatimul azabu, ranan da kai musu gargaɗi, ranan da azaba za ta zo musu irin wanda aka faɗi yanzu nan. Wa yaqulu allazina zalamu, in sun ga azabar su kafirai sukan ce rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Idan sun ga azaba sai ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Ubangiji, yanzu kan mun zo lahira, mun ga gaskiya, duk abin da ake faɗin nan muke karyata ashe gaskiya ne. Yanzu ka abai da mu duniya ko da ɗan ƙaramin lokaci, za mu kyautata aiki, mu zo musulmi, mu karɓa, mu amsa kiran manzanninka. A ce ina rabbana akhirna, fa yaqulu zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin, Allah ka dan dakata mana ka dan ƙaramin lokaci ma mana mu tuba mu musulunta, a kai mu duniya mu tuba musulunta ko da ɗan ƙaramin lokaci. Rabbana akhirna ila ajalin qaribin, idan ka kai mu duniya ko da ɗan ƙanƙanin lokaci ne, nujib da'wataka wa nattabi rusul, kiran mu da kake wallahi ila daris salam, za mu amsa kiranka kuma za mu bi manzanninka, ko da ɗan ƙaramin lokaci ka ba mu koma duniya mu amsa kiranka, mu amsa kiran manzanninka. Akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi rusul. Awalam takunu, Allah ta awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba ku ne kuke rantsuwa ba kuna ce wa aqsamu billahi jada aymanihim la yaqasu Allahu man yamut, ba kuna ta rantsuwa ku ce ƙarya ne, duk wanda yake amuru za a tashi ƙarya yake, duk wanda yake wallahi tallahi duk wanda yake amuru za a tashi ƙarya yake, ba ku ne kuke faɗi ba, to gashi an mutun an tashi.
وسكن
Ai ban karasa ba ko? A walam takuna aqsamtum min qablu, tuntuni ba kuna rantsuwa ba kuna ce in an mutu ba a tashi, manzanni ƙarya ne, waɗansu ma a cikin kuna ce Allah ma da kansa ƙarya ne, ba ku ne kuke faɗi ba. A walam takuna aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, kuka ce ba wanda zai tashe ku ya kauda ku daga cikin ƙasa ya maiso ku kuna masu rai. Ai za kunna izaman wa rufatan inna lahum qusuna khalqan jadida, yanzu bayan mun zama kashi mun zama ƙasa, wai a ce wai za a tashe mu mai da mutane sababbi, to gashi an mai da mutane sababbi din.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Ai mun ce ku yawon duniya, awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Ba mu je ku yawo ku gano a duniya ba, ku ga garurukan manzanni wanda suka yi wa kafirai wa'azi suka ki, Allah ya halakar da garin. Ai kun yawo kun gani, wa sakantum, har kun zazzauna a waɗansu wurare, wasu wuraren ma kusa da garin ku ne kamar Hijir. Awalam takunu aqsamtum min qabl wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. Ai kun zauna a wuraren kafirai waɗanda suka zalunci kansu aka halakar da su, kun gani da idonku. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, ko mun muku labari, mun ba ku bayani cikakke yanda muka halakar da kafirai makiya annabawa, duk mun gaya muku. Wa darabna lakum lamsal, mun buga muku dukkan misalai, mun gaya muku misalin wanda ya bauta wa Allah shine mai gani, mai ji, mai magana, mai lafiya. Wanda ya bauta dodo shine makaho, kurma, bebe. Mun gaya muku wanda ya bauta Allah shine ruwa mai amfanin mutane, wanda ya bauta dodo shine mai kumfa, mai tafiya a banza. Mun gaya muku aikin kafirai kamar toka ne wadda aka zuba iska ta zo ta ɗauke, ba ta da wani amfani, amma ba kamar na musulmi ba. Mun gaya muku aikin musulmi mai imani kamar bishiya ce kafe wanda take ba da abinci kullum, ita bishiyar dabino. Na kafirai ko aikin su kaman tushen guna ne, kowa ya daga sai ya ciro. Duk misali mun gaya muku. Wa darabna lakum lamsal.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. يا رسول الله kai haƙuri, ba abin da ba su shirya maka ba na sharri, dukkan sharrin su suna da su da sharrin da suke shirya maka duk a hannuna suke. Wa yamkuru bika alladhina kafaru bika aw yukhrijuka wa yamkuruna yamkuru Allah, Allahu khairul makirin. Ba abin da su shirya ba, za su kashe ka ne, za su gina gini su hana ka fita ne, za su daure ka ne, duk abin da suka shirya duk Allah yana nan tare da su, kuma ya shirya musu nasu ya rushe, amma shi ya shirya nasa ba zai rushe ba. Wa kan makaru makarahum, hakika sun yi makircin su. Wa inda Allah makruhum, da su da makircin duk suna hannun Allah. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, komi ƙarfin makircin su, ko da makircin zai samu ƙarfin tura duwatsu, to suna hannun Allah ne, ba za su iya komai da kai ba ya Rasulullahi. Tura duwatsu waɗannan waɗanda ake gani kenan. Ko kuwa wani misali ne na zamanin Bani Isra'ila. A zamanin Bani Isra'ila akwai wani wuri idan an rasa gane gaskiya, akwai wani dutsen da ake zuwa rantsuwa a shafa dutsen. To in an yi rantsuwa an shafa dutsen, mara gaskiya sai dutsen ya kama shi, to an gane shi bai da gaskiya kenan. Amma in ya shafa dutse ya daga hannu, to yana da gaskiya, tuhuma ta warware. Nan ne wurin karewan tuhuma, a zo a tsaya bakin dutsen a yi rantsuwa sai a shafa dutsen. In an shafa, in dai dutse bai kama, to kana da gaskiya. In baka da gaskiya, dutse zai kama ka. To ana cikin wannan hali akwai wani mai aiki yana da matarsa mai kyau, in zai zo tafiya aiki sai ya kulle ta, komai na cikin gidan, abinci ne, ruwa ne, komai na cikin gidan, sai ya dawo ya kulle, ya buɗe gidansa ya shiga. Kullum haka yake yi. To matar tana leƙe ta window tana ganin masu wucewa, sai ta ga wani saurayi tana son ta ce masa jinin, sai ya zo kusa ta ce mai gidana kullum kulle ne yake yakan ini wurin aiki ne ba dawo sai lokaci kaza, haka nake kulle kaman kaya. Amma don Allah ka dubi ƙofa ƙyauren nan, ka dubi yadda makullin yake, ka je ka samu makulli wanda zai iya budewa, ka zo ka riƙa taya ni hira, in ka zo tafiya ka kulle masa abinsa kaman da. Sai ko saurayi ya je ya nemo, ya dubi makulli, ya zo ya nemo makulli, ya zo ya buɗe, sai yana zuwa wurinta suna ini suna lalata. In ya tafiya sai ya kulle ya tafi. To sha'aninka da bawan Allah, sai zuciyarsa ta riƙa jin duhun abin, sai ya riƙa ce mata ni dai yanzu wani abu ya cikin zuciyata na rashin yarda da ke. Sai ta fashe da kuka ta ce to tsalle zan yi, tashi zan yi sama, kana kulle ni kullum kamar auka ce, ka ce har yanzu baka yarda da ni ba, fita zan yi koko shigowa za a yi. Tai ta kuka, tai ta faɗa, ce wallahi ni da zuciyata har yanzu bata yarda da ke ba, yanzu dai ni wannan abun bai zai iya samu na ba, ban ba na jin daɗin, ba na yarda da ke yanzu. To ni dai ban yarda ba, ni dai ban yarda ba, ni dai ban yarda, mu je mu yi rantsuwa, mu je mu yi rantsuwa. Yace to mu je mu yi rantsuwa din. To sai ya shirya suka fita za su rantsuwa. To a lokacin a taban su jaki ne, shine taksi din su, shine shaban su jaki. To da saurayin ya zo, sun sa ranar da za su tafi rantsuwa, saurayin ya zo ya shiga suka yi lalata. Sai ta ce asiri fa ya kusan tonuwa, mai gida ya ce rana kaza za mu tafi rantsuwa, ka san ko rantsuwa ba mu da gaskiya, to za a je a yi rantsuwa a shafa dutse. To abin da za a yi rannan in ka zo ka shiga cikin masu taksin jakuna, Ka kawo jaki, duk jakin da ya kama mini zan yarda ba sai naka. Idan mun hau jaki muna cikin tafiya, zan faɗi, in na faɗi maza ka karɓe ni ka rungume ni. Ka rungume ni ka ce Allah ya sauke, Allah ya sauke, mai gida lafiya, mai gida ga iyalinka, mai gida ka rungume ni. Saboda in na je na rantsuwa shi ma ya ga ka rungume ni. To shikenan sai ranar rantsuwa sai aka tafi. Ranar rantsuwa sai masu jakuna suka tsaya wurin da ake ɗaukan taksi. Sai ga mai jaki, ga mai jaki, ga mai jaki, sai ta ce ni wannan jakin nake so in hau. Shikenan sai aka biya mai jaki, suna tafiya, suna tafiya, an yi nisa, sai ta wu, sai ta faɗo. Masai ya ɗauka ya rungume ta, tana rawa jiki, ya rungume ta, yana rungume, mai gida, mai gida, kawai, mai gida, mai gida, mai gida, me ya samu iyalinka? Yana rungume da ita, wai yana faɗin haka, wai yana jin tausayi. Shikenan sai ya zo ya kama matar, lafiya, tana aka daɗe aka jima, sai ta ce wai ta samu sauƙi. Shikenan sai aka hau jaki aka je wurin rantsuwa. Da ta je wurin rantsuwa ta ce mai gida, kana tuhuma na, ni na rantse da Allah tun da na zo duniya ba namijin da ya taɓa runguma na daga kai sai mai jakin nan, kai ma ko ka gani. Inda tun da na zo duniya ba namijin da ya taɓa runguma na sai kai kaɗai, sai dai mai jakin nan, kai ma ko ka gani. Inna kai da kunna azim. Shikenan, to da ta gama rantsuwa sai ta miƙa hannu za ta taɓa dutse, sai dutse ruga guje. Sai ya zai yi? Sai dutsen ya gudu, bai yadda aka taɓa shi ba, sai ya ruga a guje. To in an taɓa ya zai yi dutsen? Lallai gashi dai ya rungume ta, sai ya zai yi? To sai dutse ruga a guje, maimakon dai a taɓa shi gare ruga a guje, shine fasul khilafi. To sai wa qad makaru makarahum, makircin Qurayshawa yayi yawa, wa inda Allah makrum, da su da makircin duk suna hannun Allah. Wa in kana makrum, kai ko makircin su ya kai makirci irin na matan nan ta Bani Isra'ila, wanda saboda makircin ta dutse ma ya ruga a guje saboda ganin mamakin makircin ta. To ko makircin su ya kai wannan, kar ka damu, suna hannu na zan kama su. Wa in kana makrum litazula minhu aljibal fala tahsibanna Allah.
فلا تحسبن الله مخلف وعده.
Kai da kunna azim.
إن الله عزيز ذو انتقام.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يا رسول الله, komi daɗewa kar ka damu, balle ma shekara 13, annabi Nuhu shekara 50,000, kar ka damu ya Rasulullahi, kar ka yi tsammanin Allah ya kawo canji cikin lamarinsa, cewa kafirai za su yi ta wasa da manzanni su share lafiya. A'a, lokaci ne bai yi ba. Fala tahsibanna Allah, kar ka yi tsammanin Allah mukhlifa wa'adi, Allah zai canja alkawarin da yayi da manzanninsa. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Duk dai waɗannan ayoyi masu cewa kullum manzanni suna cikin taimakon Allah, komai daɗewa Allah zai ba su nasara, to yana nan ba canja ba, za canja ba. Fala tahsibanna Allah mukhlifa wa'di rusula inna Allah, sani Allah azizun mabuwayi ne, zuntikamin mai tsananin kamu ne a wurin wanda ya sabe shi wanda bai tuba ba.
Wasu mutane da yawa sun kawo sadakan kuɗi suna so a musu addu'a. Akwai kuma wanda ya kawo naira 500, wani sunan da yana so a musu addu'a.
Allah saka musu da alheri, duk wanda suka kawo sadaka Allah saka musu da alheri, duk wanda suka yi man addu'a Allah saka musu da alheri, duk ma wanda suka zo Allah saka musu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna yi musu addu'a, mutanen ƙasar nan ne, mutanen Ghana ne, mutanen Niger, mutanen Chadi, mutanen Benin, mutanen Kamaru, duk ko waɗanne wakilansu sun zo nan neman addu'a, ko mun yi alkawari za mu musu addu'a. Ba za mu iya kama sunaye su duk gabaki ɗaya ba, amma za mu musu addu'a Allah biya bukatun su gabaki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Daga Hajara Salihu zuwa ga Shehu, bayan gaisuwa mai yawa da so da yarda, ga tambaya ta zuwa gare ka. Ina tambaya yadda mace za ta yi itikafi, a masallaci za ta yi koko a cikin ɗakinta?
Mace za ta yi itikafi a masallaci, in haila ta zo mata ta koma gida.
Sai tambaya daga Abubakar Abdullahi, bayan gaisuwa Tambaya ta nan ita ce, wai da aka ɗaura ma mutum aure da mace sai ya kwana ɗaya kawai da ita, daga nan sai ya bar garin, ya yi shekara 5 sannan ya dawo, sai ya same ta da 'ya'ya biyu. To shin wai malam, ya za a yi da waɗannan yaran?
‘'Ya'ya biyun nan in tagwaye ne ‘'ya'yansa ne, in wa da ƙani ne wan ɗansa ne, ƙanin ba ɗansa ba ne.
Saƙon gaisuwa mai yawa da fatan alheri zuwa ga Sheikh. Allah ya ƙara maka lafiya da imani da ɗaukaka. Daga Ali Muhammad Kafiya, ƙarƙashin ƙungiyar Ishiriniya. Malam Isa mai Ishiriniya mai goro Hausari, Zango Layi, Maiduguri, Borno State. Tambaya, menene matsayin malamin da yake kushe masabar Malikiya?
Su ainihin ayyuma ɗin nan ba a kushe musu, ko da mutum Allah ya bashi matsayi ne na ijtihadi irin nasu, to sai ya gode musu, ya gode musu, yake amma ni fahimta ta ga kaza. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake wani lokaci yakan fidda fahimta cikin mazhabar Malikiya, yake fahimta ta kaza, amma da na ga Imam Malik da na tambaye shi ko yana da wata hujja wanda ban gano ba. Amma mutum ba zai zagi manya ba, manya ba sa zagin manya, ba mai zagin manya sai mutumin da ba mutanen banza.
Daga Ibrahim Salihu yana don Allah shehu kai mana bayani akan daren Lailatul Qadri, yaushe ne ake zaton shi? Allah saka da
Lailatul Qadri wato tun daga ranar 20 fi sabi'atin tabba, tun daga 20 tasi'atin tabba, 21 sabi'atin tabba, khamisatin tabba, salisatin tabba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Lailatul Qadri tun daga 21 saura kwana 9 wata ya kare kenan, 23 saura kwana 7 wata ya kare kenan, 25 saura 5, wato mara dai ake nema. Allah ya ɓoye shi ne bai ga dama a san shi ba, sai Allah ne ya san shi, sai ko wanda Allah ya nuna wa.
Alhamdulillah.
Allah mana gafara, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu mu, Allah ya saka shi wannan mu da alheri, Allah ya karɓi azumin mu da addu'o'in mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu. Masu taimaka mana cikin wannan harka ta mu ta addini Allah ya taimake su, masu ƙarfafa mu Allah ya karfafe su, duk wanda suke taimaka mana Allah ya taimake su, duk wanda suke tsaya mana Allah ya tsaya musu, dukkan damuwansu Allah ya yaye musu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suke nema Allah ya ba su, abinda suke tsoro Allah ya kiyaye su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jika mu jikin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka shi wannan mu da alheri, Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.